Akan Gaskiyata, babi na 72. Bismillahirrahmanirrahim. Momi ma dai tana ta shirya ɗiyarta Mufida. Da ka shiga ɓangaren ta ka san ana bikin 'yar gata. Dan ma babu Anti Zuwaira, dan Baffa ya hana ta zuwa gidan kusan har na tsawon shekara 2. Sosai Momi take ma Mufida komai na 'yan gata. Babu abu mafi ɗaure min kai sai zaman Aliya a gidan. Na rasa me take yi har tsawon watanni 2.5, kuma babu wanda ya kawo mata maganar barin gidan. Gashi ba ma ta ishi ya Khalil kallo ba, amma koyaushe tana manne da shi. Komai na bikin nan da Aliya ake yin sa. Momi dai an ajiye girman kai, ta je ta roƙi Amma akan ta ba ma Baffa haƙuri ya bar Zuwaira ta zo. Da farko Amman share ta tayi, sai da ta yi ta yi mata magiya, sannan Amma ta ce ta je za ta yi masa magana. Ilai kuwa da safe ya zo gaishe ta, ta roƙe shi akan ya bar Zuwaira ta zo, tunda komai ya wuce, da an gama biki sai ta tattara ta tafi. Ba dan Baffa ya so ba ya amince. Sosai Anti Zuwaira ta yi murna kuwa, ta yi ta yi ma Amma da Baffa godiya a cikin waya, har da kukanta akan Baffa ya yafe mata, hakan ba zai sake faruwa ba. Amma duk da haka ba wai tana son Aisha ba ne ba, haka kawai dai ba ta son mahaifinta ya yi fushi da ita ne. Biki bidiri. Gida fa alhamdulillah ya cika da al'ummar Annabi. Dangi ta ko'ina sun cika gida. Sun cika gida taf. Yau biki na mutum huɗu? Momi za ta aurar da Mufida, Anti Mami Ramadan, Zunnurain Amal, Ummi Amarya, Shahuda, sai matar Uncle Ma'aruf ƙanin Baffa, Masiba da Hamdiyya. Dan ita ma nan gidan ta dawo za a haɗu waje ɗaya a yi komai kawai. Ai kam gida dai ba a magana. Mama ma da ba za ta aurar da kowa ba, danginta danƙam da gida. Su Yaya Fadila, Hafsat, Umma, Anti Nasara, matar Ya Kasim duk suna nan, har da matan Kawu Bilyamin da babbar 'yarsa, sai kuma Rufaida da Safiya amare. Kowacce da cikinta, su Rufaida ana ta zubar da yawu. Aiko Aisha ta taso su gaba da dariyar mugunta. Wai daga yin aure har sun samu ciki? Yaya Hafsat ta yi dariya tana kallon Aisha. Ta ce, Aisha ke ma wannan kyawun naki. Ai idan ka ji gangami da labari, kin ga yadda kika ƙara 'yar ƙiba kuwa? Har da wasu hips na musamman. Ga wani bala'in kyau da kika yi. Anya ya Khalil na kallon ki kuwa? Kwaɓa fuska Aisha ta yi, ta tashi daga ɗakin mama ta fice. Dama a nan suke hirar. Tun isowar mutanen Kano da safe, Aisha ta dawo tsakiyarsu ana ta shan hira. Ta yi kewarsu sosai. Maganar Yaya Hafsat ta saka ta fita, don ta sosa mata inda yake mata ƙaiƙayi. Tun jiya ya kamata ya Khalil ya dawo gidan, amma shiru. Har taya ta su Malika suka yi ta gyara ɓangarenta, suna shirya masa abinci. Amma har dare babu labarinsa. Ta sha kuka kuwa da daddare. Da safen nan ma haka ta tashi cikin ɓacin rai. Zuwan su Yaya Fadila ne ma ya saka ta ɗan sakin jikinta. Tunani ya tafi da hankalinta wata duniyar baki ɗaya. Ji ta yi an yi sama da ita kawai. Zaro idanu ta yi waje cikin matuƙar firgita. Wane ne ya ɗauke ta? Jikinta sai ɓari yake yi ta kai dubanta kansa. Wata wawuyar ajiyar zuciya ta saki. Sadauki, yaushe ka dawo? Kashe mata ido ɗaya yayi, yana wani ƙasaitaccen murmushi. Sai da ya tura ƙofar ɓangaren su ya shiga, sannan ya bata amsa. Yanzun nan na dawo. Shiru ta yi bata tanka ba, sai ma hawaye da ta kama yi. Har suka isa ɓangaren su tana kuka, shi kuma bai ce mata komai ba. Tana riƙe a hannunsa ya saka key ɗin ya buɗe ƙofar falon su. Bai ajiye ta a falo ba ya nufi ɗakinsa kai tsaye da ita. Ya san ya yi laifi, dole ne ya yi lallashi. Ko ina tsaf yana ta tashin ƙamshi, saboda gyaran da suka yi masa jiya. Kuma yau ma ba tare da sanin Aisha ba, Anti Mami ta turo Taslim ta kuma gyara inda ƙura ta ɓata ɗin. Saman gadonsa kawai ya dire ta. Ta ƙara ƙarfin kukanta tana bubbuga ƙafafu yanda yara suke yi idan an saka su kuka. Bai kula ta ba nan ma, ya je ya kulle ƙofar ya hau cire kaya.
Aisha kam bata gaji ba ta ci gaba da taɓararta. Toilet ya shiga, kusan minti 20 ya fito ɗaure da tawul. Alamar wanka ya yi. Jikinsa kawai ya goge, ya ɗan fesa turare, ya saka ƙaramin wando ya haye gadon. Jawo Aisha mai kukan shagwaɓa ya yi jikinsa. Tana ta ture shi ita kuma alamar kar ya taɓa ta. Cikin sigar tsokana ya ce, "Oh, sholin sadaukinta, ba gani na dawo ba? Ke ma kin san aiki ne ai. Sai kina min uzuri. Haka nake kullum, tamkar kuɗi. Ko da yaushe a cikin yawo nake. Amma inda baka da mata kake wannan yawon, ai yanzu sai ka tuna kana da ita ko?" Uhum, haka ne kuma. Ya katse ta da sauri. Za ta ƙara magana ya ɗora bakinsa a kan nata. Biki kam dai ba a cewa komai, gida ya gama rikicewa. Ba ka ganin kowa ba a ganin ka. Ƙarfe 10 aka ɗauro auren Zannurain da amaryarsa Maryam. Sannan aka ɗunguma misalin ƙarfe 11 aka ɗauro na Zunnurain da amaryarsa Samha. Tom, angwaye sai mu ce Allah ya sanya alkhairi. Misalin ƙarfe 1:30 bayan idar da sallar azahar aka ɗaura auren Mufida da Aminuddin. Sai Hamdiya da Abdulhakim, Amal da Adams, Shahuda da Anwar, Nasiba da Najib. Ubangiji Allah ya sanya alkhairi, amare da angwaye. Su babban yaya ya Khalil sai baza babban riga ake yi. Angwaye kam ai ba a cewa komai. Su Adams da ya Ramadan baki kamar ya yage. Haka ma amare sun sha kyau a cikin gida, kamar za su je gasar sarauniyar kyau. Komai yana ci gaba da gudana cikin tsari. A cikin gida ma mata na ta shige da fice da shagalinsu. Amma banda Aisha da zazzaɓi ya rufe. Su Rufaida na ɓangarenta tun jiya, a can suka kwana. Hirar family ɗinsu suke yi. Dauriya kawai Aisha da ke kwance a two-seater take yi. Tana jefa magana a firar tasu. Sadiya ce ta fahimci kamar Aishan bata da lafiya. Ta ce, "Aisha, lafiya kike kuwa?" "Eh mana Sadiya, me kika gani ne? Na ga sai hura hanci kike yi, kamar kuma a wahalce kike magana." "A'a wallahi, kawai gajiyar aiki ce." Hararta Sadiya ta yi ta ce, "Aikin me kika yi a gidan nan Aisha? Tun ɗazun kina liƙe da ya Khalil a ɗaki, sai ƙarfe 9 kuka fito fa. Ki ji min 'yan rainin sense." Dariya duk suka yi, amma banda Aisha da ta harare ta ita ma. "To Gwaggo mai tsari, so kike na bar sa shi kaɗai ne? Ke haka kike ma mijinki da har kika ƙunso ciki?" Ha ha ha! Me kowa zai yi ba dariya ba? Dama Aisha da Sadiya in har suka haɗu sai an yi tsiya. Kamar saƙo ne da saƙo. Abinci suke ta ci, Aisha na kwance tana kallon su. Babu abin da ke bata sha'awa a abincin, sai wani kallon su take yi a yatsune kamar ta ga kashi. "Ke dalla malama, ki daina mana wannan yatsune-yatsuna. Idan ba za ki ci ba ne babu dole. Ki ɗauke kanki mana." Rufaida ta yi maganar tana hararar Aisha. Baki Aisha ta taɓe, ta kau da kanta daga kallon su, ta juya kwanciyarta ta ma ba su baya. Babu wanda ya sake yi ta kan Aishar. Suka yi ta shagalinsu da abinci. Ita daga nan ma barci ne ya kwashe ta. An idar da sallar la'asar ya Khalil ya shigo gidan. Bayan ya samu mutane sun ɗan lafa musu. Sai dai cikin gidan danƙam yake da mata. Har ɓangaren su da yake a nan 'yan matan amare suke. Ɓangaren ya Sultan, don shi ya ɗan fi sauƙin kai. Mujahiddin ma halinsa ɗaya da ya Khalil. Shi ya sa ba su cika sakewa a wajensa ba, balle yau yana gida. Babu wacce ta ishe shi kallo ya shige ɓangarensa. Su Rufaida suna bedroom ɗin Aisha. Wasu na sallah, wasu na gyara kwalliyarsu. Aisha na falo tana barci. Don ba su tada ita ba, tunda sun ga tana jin daɗin barcin. Har ya wuce zai shiga ɗakinsa, ya hango Aisha na neman faɗowa daga kujera. Da sauri ya ƙaraso cikin falon. A hankali ya ɗauke ta gudun kar ya tada ita. Yana jiyo hayaniyar su Malika a ɗakin Aishar. Sai kawai ya wuce ɗakinsa da ita. Ya shimfiɗe ta a gado, yana mai kallon fuskarta.
Mamakin irin kyawu da farin da Aishan ta ƙara yake yi. Ya kai hannu yana shafa sumar kanta a hankali. Gashin gaban goshinta kwance luf-luf. Cikin tsanake yake bin dukkan ilahirin jikinta da kallo. Shi sai ya ga ma kamar ta ɗan ƙara ƙiba. Ga fatarta har wani ƙyalli take yi. Gashi zara-zara duk sun fito ta cikin ƙofofi da suka ƙawata sheƙin fatarta. Sholi na, wani irin kyawu ne haka? Ga jikinki akwai ɗumi, kamar baki da lafiya. Yayi maganar yana sumbatar goshinta. Kusan mintuna 12 ya lalata wajen ƙare ma Aisha kallo. Sannan ya miƙe ya canza kayansa zuwa ƙananan kaya. Wani ɗan aiki yake son fita shi kaɗai. Har ya gama kimtsawa ya fice tana ta barcinta. Sai wajen ƙarfe 5 Aisha ta farka. Sai zuba ma su Rufaida masifa take yi, wai basu tashe ta tayi sallah ba. Yo ai ba mu kaɗai zaki yi ma jarabar ba. Sai ki bari ya Khalil ma ya dawo ki haɗa da shi. Tunda shi ya ɗauke ki daga falon ya maida bedroom, amma bai tada ki ba. Ku ji min yarinya kai. Ko dan mu kin gama raina mu ne? Banza Aisha ta yi ma Sadiyan, ta san in ta biye mata ba za ta huta da surutu ba. Zuwa ƙarfe 9 na dare duk an gama kai amare ɗakunansu. An kawo na su Ramadan ɓangaren da su ya Khalil suke. Su ma a nan aka yi musu gininsu. Babu inda Aisha ta je, don ya Khalil ya hana, yana gida ya kasa ya tsare. Dole ta haƙura, don ita ma ba ta jin daɗin jikinta sosai. A safiyar Litinin, misalin ƙarfe 11:30 na safe, baƙi wasu duk sun tafi ma, wasu kuma na haramar tafiya, kamar dai mutanen Kano da ke shirin tafiya, amma amai da Aisha ta wayi gari tana sheƙawa ya saka su dakatawa. A wannan ciwon na Aisha, wanda ya saka ya Khalil rikicewa, sai ga Mufida da 'yan rakiya har mutum uku tana rusar kuka. Cirko-cirko kowa ya yi a tsakar gidan, don ya Khalil ne ɗauke da Aisha zai saka a mota za su tafi asibiti. Yunƙurin amai da take yi ne ya saka shi sauke ta ƙasa. Yana riƙe da ita, tana tsaka da kwara aman, motar 'yan rakiyar Mufida ta shigo gidan. A nan ne wasu suka raba hankalinsu biyu, lokacin da aka ga Mufida ta fito a motar tana sharar ƙwalla. Ya Khalil bai san hidimar da ake yi ba, shi gaba ɗaya hankalinsa na kan Aisha. Ya karɓi ruwan da Anty Amatullah ke basa ya wanke ma Aisha baki. Duk jikinta ya saki, sai langwaɓe masa a jiki take yi. Kun san dai yadda amai ke saurin galabaitar da mutum, bare Aisha da take yi tun da daddare. Anty Mami ce ta yi azamar ƙarasawa gare su. Hajiya Atine, lafiya dai ko? Na ga ɗiyata na kuka. Hajiya Bilkisu, mu dai shiga daga ciki wajen Alhaji Abdallah. Lafiya na gan ku waje haka tsaitsaye? Wallahi Aisha ce matar babana Khalil babu lafiya. Shine za mu je asibiti, amma ku mu je ciki. Alhajin yana nan ai. Wajen Amma da tun ɗazun ita ma idonta na kan Mufidar, Anty Mami ta ƙarasa. Sai da ta rusuna sannan ta sanar mata sun zo wajen Baffa ne. Amma ta taɓa baki. To Bilkisu, ki yi musu iso. Na san dai lalatacciyar nan ta tafka halin uwarta ne gidan mutane. Anty Mami dai bata ce komai ba, ta yi masu jagoranci zuwa ɓangaren Baffa. Sai da ta fara shiga ta sanar masa sannan ta ba su izini su ma. Duk da daga baya ya Khalil ya ga Mufida, amma bai maida hankalinsa kanta ba. Ya shige mota da matarsa na a jikinsa. Hafiz na gaba zai tuƙa su. Har ya tada motar, Mama ta ƙaraso wajen. Babanmu, ina ga ka bar su Amatullah sai su je da Aishan asibiti. Ka ga ga Mufida da baƙi ba a san me ke faruwa ba. Na san kuma dole ne a neme ka a matsayinka na babba. Marairaice ma Mama fuska yayi. Please Mama, ki bar mu mu tafi. Wallahi Aisha ta galabaita. Ai su Sultan suna nan, kuma Uncle Ma'aruf ma yana nan. Mama dan Allah jikinta ƙara zafi yake yi. Tamkar Mama ta yi dariya, amma sai ta danne. Ta ce shikenan ku je, amma idan ka ga da sauƙi, ku dawo gida. To Mama.
Hafiz ya ja mota suka fice. Amatullah na a gaba, shi kuma yana baya rungume da Aisha. To mai.